حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Lahadi, wanda ya daidai da 22 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 24 ga watan 11, shekara ta 2024 miladiya. Zama na 69 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, muna cikin alƙismus sani ne na littafin, kuma muna fasali da yake magana akan a'lamu nubuwatihi, mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ce da su a'lamun nubuwa, ayoyi, alamomi da suke nuna annabtar manzon Allah. Haka magabata malamai na baya suke cewa a'lamun nubuwa. Malaman baya-baya kuma suna cewa al-mu'jizat, mu'jizoji, wani abu da annabi yake zuwa da shi don ya gaji da waɗanda suke ƙaryata shi, ya nuna kuma gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna tare da ni, muna karatu da ku, malam ya mana daga cikin mu'jizojin manzon Allah na farko shine Ƙur'ani saukakke daga sama, wanda mun tattauna a kai. Yau za mu ɗora karatu a daidai inda malam ya ce wa akhlaqihi saniya ash-sharifa. Haka ne? Wa akhlaqihi saniya ash-sharifa, da kuma ɗabi'unsa kyawawa maɗaukaka, minal ƙarami, ɗabi'u na karamci, na dattaku, wa shaja'ati, da jarumta. Tunda aka nuna ma jarumta siffar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, wannan yake nuna ma ragwanta kuma ƙasƙanci ne. A ce kai rago ne, to Allah ya sawaƙi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawi khairun min mu'min da'if. Mumini wanda yake mai ƙarfi shi ya fi alkhairi fiye da mumini wanda yake talalabuwa ne, wato ainihin mai rauni ne. To daga cikin siffofi ɗabi'un manzon Allah kyawawa akwai ashaja'atu. Menene ashaja'atu? Ba taho ba, rashin tsoro ba shine jarumta ba. Kowa yana jin tsoro. Kaga ya Annabi Musa da ya ga waɗannan macizai, ai juya ya fita da gudu. Amma ya kai ba za ka ce Annabi Musa matsoraci ba ne, ko ba za ka ce ba ya da shaja'a ba. Allah ya sa an gane. Shaja'a jarumta, wal haya da kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kunya. Ɗaya daga cikin sahabbansa a hadisi ya ce ya fi budurwar da ake ɓoyewa a cikin bukka kunya. Idan ka zo fassara wannan hadisin, ka yi bayani budurwa irin ta da, irin 'yan matan da waɗanda suna jin kunyar idan shekarun budurcinsu ya kama.
Alamar budurci ta fara fita a ƙirjinsu, suna jin kunyar fita cikin mutane, kar a gane wai ta balaga ta fara al'ada. Ba irin na yanzu ba da suke burtso ƙirjinsu waje ma don ka gane wai sun fara, su cikakkun mata ne. Ba 'yan matan TikTok ba, ba su ba. Idan ba kai wannan bayanin ba, ba za a gane kunyar annabin ba. Kai dan yanzu ka fi budurwar yanzu kunya, wata kunya ce da kai su yi ma budurwar da ake magana ta da, Allah ya sa an gane, waɗanda suke sa tsimma su ɗaure ƙirjinsu wai don kar a gane nono ya fara fita a ƙirjinta, tana jin kunya. Irinsu ake magana. Annabi yana da matuƙar kunya. Walbir, ga ɗa'a da girmama na gaba da shi, sallallahu alaihi wasallam. Wasilati, sallallahu alaihi wasallam, ga sada zumunci ga manzan Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Annabi ya kai makura wajen sada zumunci. Shi isa wani lokaci Halatu ta zo gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sadar da zumuncin Khadija, annabi ya tashi yana rawar jiki, yana "Allahumma innaha Hala, ya Allah, Halatu sai ta zo gidana." Ran Aisha ya ɓaci, ta ce, "Wai kai ba za ka manta da wannan tsohuwar da ta halaka tun a lokacin jahiliya, duk haƙoranta sun zube ba? Ba Allah ya canja ma da wadda ta fita ba?" Tana jin haushi ne wai an tuno da Khadija, ‘yar uwar Khadija ta zo gidan. To haka annabi yake da sadar da zumunci, har matarsa da ta rasu yana sadar da zumuncin ‘yan uwanta, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ila ghairi zalika min al akhlaqi, da ma wasu ɗabi'un ba waɗannan ba na manzon Allah, allati lam tajtami fi basharin qablahu wala ba'dahu, allati, irin ɗabi'u na dattako waɗanda lam tajtami, ba su taɓa tattaruwa ba, fi basharin, ga wani ɗan adam, qablahu, kafin manzon Allah, wala ba'dahu, haka kuma bayan manzon Allah ba wanda ya tattara ɗabi'un dattako kamar manzon Allah. Illa fihi, sai ga manzon Allah kaɗai suka taru. Fabil aqli, mala ya ce to a hankalce ma, mu ajiye ƙur'ani da hadisi, a hankali ma, yudraku, hankali yana riskar cewa anna hadha, tabbas irin wannan mutumin, yastahilu, ba zai yiwu ba, ay yakdhiba ala adna makhluqin bi adna kidhba. Ba zai yiwu ba mutumin da yake da ɗabi'un dattako irin manzan Allah, mai tarbiyya irin manzan Allah, mustahil, abu ne da ba zai yiwu ba, ay yakdhiba, a ce yayi ƙarya, ala adna makhluqin, ga wani maƙasƙancin halitta wanda ya fi kowa ƙasƙanci, ba zai yiwu annabi ya mar ƙarya ba, bi adna kizba, da mafi ƙanƙantar ƙarya, duk ƙanƙantar ƙarya kuma duk wulaƙantar abin halitta, annabi ba zai yi masa ƙarya ba. Sai ce fa kaifa yumkinu, to taya za a yi wanda yake haka ya yiwu ayyakuna mithlu hadha qad kadhaba ala Allah rabbil alamin? Ta ya zai yiwu irin wannan ya kasance ya yi ƙarya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin halittu baki ɗaya? Wannan maganar da Ibn Kafir ya faɗa, ai da ita ne abin da Hirakal ya hujja lokacin da ya tambayi Abu Sufyan a fadarsa, ya tabbatar da gaskiyar manzon Allah. Ya ce da shi, kafin ya zo ya fara wannan da'awar ta shi annabi ne, kun san shi da ƙarya? Su ice a'a, baya ƙarya. Hirakal ice to ba zai yiwu ba wanda bai wa ɗan adam ƙarya ba ya wa ubangijin ɗan adam ƙarya. Ba zai yiwu ba. To kaga shine abin da Ibn Kathir yake tabbatarwa ana. Ice allazi qad akhbara huwa Allazi, wanda Allah ɗin da kansa, qad akhbara, ya ba da labari, huwa, shi da kansa, bima ladaihi min alimil iqabi, dangane da abin da yake gurinsa na raɗaɗin azaba. Allah ya ba da labari ku azizun zuntiqam, ya yi ba da labarin ya fa ƙware a iya azaba, gwani ne wajen yi wa wanda ya saba mara azaba. Wa maliman kadhaba alaihi, da kuma abin da Allah ya yi tanadi na azaba ga wanda ya yi ƙarya a gare shi, waftara, ya ƙiran masa zance. Wannan Ibn Kathir yana so ya gaya ma Annabi da kansa ya yi bayani na irin azaba ta Allah da irin azabar da ya yi tanadinta ga wanda ya yi wa Allah ƙarya. Ta ya za a yi shi da yake bayani na narkon azaba akan wanda ya yi wa Allah ƙarya kuma shi ya yi wa Allah ƙarya? Allah ya sa ana gane. Ibn Kasir ya ce, haza la yasdur, irin wannan ƙarya ga Allah ba ta faruwa, ba ta aukuwa, ba ta kwaranyowa, ba a samunta illa min sharri ibadillah, sai daga wajen mafi sharrin bayin Allah, wa ajra'ihim, da mafi jur'a, mafi tsagerancin bayin Allah, wa akhbathihim, da mafi lalacewar bayin Allah, shine kaɗai zaka same shi yana wa Allah ƙarya. To idan kuma ka nutsu ka kalli halittu mutane baki ɗaya, za ka ga babu maƙaryata a duniya kamar Yahudu. Ba a taɓa yin maƙaryata kamar Yahudawa ba. Allah isa an gane. Saboda su Yahudawa a take za su yi ƙarya. Lokacin da Abdullahi bin Salam ya musulunta, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bari na nuna ma halin mutane, zan ɓuya, ka kira su ka tambaye su dangane da ni. Ikirawo su, ice me za ku ce akan wani? Suka ce ai mutumin kirki ne, ɗan mutumin kirki, malami ɗan malami, daga babban gida yake. Suka gama yabansa. Sai ya fito a gabansu ya ce, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Suka ce ɗan iskan cikinmu, ɗan ɗan iskan cikinmu, mutumin banza. A take suka canja zance. Suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci, wani ya yi zina a cikinsu, ice ku je ku ɗauko Attaura a yi da ita. Aka taho ana karatu rai rai rai, an zo wajen jifa, kawai sai ɗaya isa hannu idan ne wai a karanta nan a tsallaka a karanta gaba. Abdullahi bin Salam ice ɗaga hannunka ɗan iska, sai ya ɗaga, sai ga ayatul rajmi. Maƙaryata ne, Allah ya sa an gane. Idan kuma ka dawo cikin musulunci, waɗanda suke danganta kansu da musulunci, babu maƙaryata kamar ɗariƙun sufaye da 'yan shi'a. Wannan Imamu Ibn Taimiyya ya tabbatar da wannan akan 'yan shi'a. Imamun Nawawi a cikin Alminhaj Sharhu Muslim, a muƙaddima ta Sahihu Muslim, ya yi wannan maganar babu maƙaryata kamar sufaye. Kuma yau ta nuna mana babu maƙaryata kamar su. Idan suka yanka ƙarya, yara ƙanana ma dariya suke ba su. Allah isa an gane. To wannan ƙungiyoyin bid'ar guda biyu, a shi'a wa sufiya, za ka yi mamaki yaya Imamin Nawawi siffanta as-sufiya da mafiya ƙarya, kuma Ibn Taymiyya shi kuma siffanta shi'a, saboda tsatso ɗaya ne, asali ɗaya ne. Allah isa an gane. Shi yasa idan ka koma wajen Muhammad Tahir Mai Gari, za ga yana da rubutu a Tariqatu Tijjaniya hiya al-mazharul akhir al-firqati shi'a al-ismailiyya al-qarmatiyya al-batiniyya. Kaga wannan littafin, aje a karanta shi. Bayani yake kan cewa ɗariƙar Tijjaniya wata firƙa ce daga cikin firƙa ta wato ainihin shi'a. Wannan littafin Kashiful Ilbas an Faidatil Khatmi Abil Abbas. Idan ka koma cikin littafin, an yi bayani na mabadi na sufanci a shafi na 39 a wannan littafi. Za ka tarar ana bayani na asali, daga ina ta ɓuɓɓugu ita wato ainihin wannan ɗariƙa ɗin. Daga nan za ka gane shi'anci ne. Ice wa amma wadi'uhu, wanda i fara tsiro da sufanci, fa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wai annabi ne, tsira da aminci su tabbata a gare shi. A'allamahu Allahu lahu bil wahyi wal ilhami. Annabi ya Allah ya karantar da shi sufanci ne da wahayi da kuma ilhama. Fa nazala Jibrilu alaihi salamu awwalan bi shari'a. A farko sai aka saukowa da annabi da shari'a, shine Qur'ani. Falamma taqarrarat, yayin da Qur'ani ya kafu a zuciyar manzon Allah, nazala saniyan bil haqiqa, sai kuma aka saukan masa da Tijjaniya. Kaga kenan waye gaba da wani? Da Qur'ani kenan da haƙiƙa. Eh, haƙiƙa ce, saboda sai da aka yi mata tarbiyya da Ƙur'ani ma sai da ya dahu sannan iji can matsayin. Fa khassa biha ba'dan duna ba'd. Ita haƙiƙar sai annabi ya koya wa wasu a cikin sahabbansa, ya ƙi koya wa wasu, saboda ai ba kowa ya isa ba. Shi yasa Abubakar da Umar ai duk ba su isa ba. Wa awwalu man takallama fihi wa azharahu sayyiduna Ali karramallahu wajhahu. Wanda ya fara bayanin sufanci suka ce shine shugabanmu Aliyu dan Abi Talib karramallahu wajhahu. Wannan 'yan Shi'a ne suke gaya wa Aliyu karramallahu wajhahu. In ka karanta wannan littafin zaka tarar, ba za ka ji suna cewa ilmul batil ba, akwai baɗini akwai zahiri. To ai shi yasa kaga a tariqatu Tijaniya hiya al-mazharul akhir li firqatil ash-shi'a al-ismailiyya al-qarmatiyya al-batiniyya. Al-batiniyya. A dinga yin karatu, Allah ya sa ana ganewa. Ƙarya kam su a wajensu sai da ƙarya ma ta kai ibada ce ta manyan bayin Allah. Ƙarya ba ma kowane banza ne yake yin ta ba, sai ka kai ka kawo. Wannan littafin Jawahirul Ma'ani ne wa Bulughil Amani. Wannan littafin Jawahirul Ma'ani, in ka koma cikin Jawahirul Ma'ani zaka ga sai ka kai ka kawo ka tumbatsa kake ƙarya. Ana magana akan Shehu Arifi wanda ya narke a cikin Allah, Allah ya zama shi, shi ya zama Allah. Arifin da ya yi wusuli, to sai ake bayani a kansa. Aka ce wa rubbama shammal ammatu rawa'iha wusulihim min wara'il hujub. Wani lokacin gama garin mutane, in an ce gama garin mutane waɗanda ba su yi tarbiyya sun yi wusuli sun zama Allah ba, irinsu waɗannan sukan shanshani ƙanshin arifi wanda shi kam ya zama Allah, su gano shi. In suka gano shi, fa nahazu ila ta'alluqi bihim, sai kaga sun yunƙura sun yi riƙo da wannan arifi ɗin, fi ma yuridunahu min aghradihim, suna neman biyan buƙatunsu a wajensa ba a gurin Allah ba. Fa khalata al-arifuna alaihim biwujuhin min at-takhlidi istitaran 'anil amati bi izhari umurin min az-zina wal kadhib. Saboda haka sai su kuma arifai sai su yi ƙoƙarin ɓuya, su yi ƙoƙarin ɓacewa awam, kar su ringa matsa musu da kawo musu buƙatu, sai su ringa aikata wasu ayyuka kamar irin su azzina, kamar zina, wal kadhib da ƙarya, wal fahish da alfasha, wal khamru su ringa kurɓa giya, wa qatlun nafsi suna kisan kai, wa ghairi zalika da ma wasu abubuwa ba irin wannan ba, min ad-dawahi allati tahkumu ala sahibiha annahu fi sukhtillahi wa ghadabihi. Ayyuka da za su ringa nuna mutum fa yana cikin fushin Allah, sai su dinga aikata su don kar ku gane su. Kaga sai ka kai ka tumbatsa kake yin irin wannan. Ice wal umurul lati yaqtahimuha al-arifuna fi hadha al-maidan.
Ice irin wa'annan ayyuka, zina, shan giya, ƙarya, kisan kai da zaka ga arifai wanda suka yi wusuli suna aikatawa a irin wannan bigire, innama yuzhiruna suwaran min al-ghaibi la wujuda laha fil kharij. Suna aiki ne da ilmul haƙiƙa, su a cikin gaibu suke rayuwa, wanda kai a sarari ba za ka gane ba. Allah ya sa an gane. In kai magana za su ja ka cikin Suratul Kahfi, su ce ba gashi can ba, Khidir ya danna yaro ya murɗe masa kai, amma kuma ɗa'a yayi, ya samu jirgin ruwan marayu ya farfasa shi, kuma amma ɗa'a yi. Kai a gurinka, a gun Annabi Musa gama gari, shi ba gani yake yi laifi aka yi ba. Allah ya sa ana gane. To shi ma dai Jawahirul Ma'anin a siya. In ka siya sai ka rubuta, kar ka je ka mutu ɗanka ya ɗauka, ya zaci aƙidar ka kenan. Ka rubuta saboda leƙen asiri ne. Allah ya sa an gane. Jafar, ka sani ko? To Allah ya sauke. Malam ya ce wa mithlu hadha, irin wannan kuwa, la yakhfa amruhu ala sibyani fil makatibi. Ice irin wanda kwa zaka ga yana shaftawa Allah ƙarya, wa'anda muka karanto muku yanzu, la yakhfa amruhu, lamarinsa baya ɓuya, ala sibyani, a gurin yara ƙanana, fil makatibi, da suke makarantun allo. Suna wa Allah ƙarya, yara ƙanana sun sani. Allah ya sa an gane. Ina cikin gari ina tsaye, siyo na ji wasu yara sun zo suna cewa, ka ji malam wane maƙaryaci, malamin makarantar daren suke, wai wani ne ya taka mandiri ya zama gurgu, ka ji ƙarya. To shine irin abin da Ibn Kathir yake faɗa a nan. Yara ma 'yan makaranta allo sai yanzu dan Allah su Attalili Attagazuti da Allah su Tamalmatu, ta ya za a yi, wani hankali ne zai yadda da Tamalmatu? Wai fa ta yi zamani da dukkan annabawa. Eh, ka shekara 1000, shekarar ta 7,000, ka ji fa malam, in ba ka yi ba ni guri. Kuma za ka yi mamaki ka ga mutum hankalinsa a kwance, malam yake bayani, kuma da wasu a gabansa suna Allah eh, kuwa ce Allahu Akbar. To akwai wanda na gama ma ya ma fi rigirgima iya shege. Wataƙila kun gan shi, ce shehuwa na da a Nijar ya mutu, aka binne shi a Nijar ko a ina, sai ga shi ba zai zauna a Nijar ba, sai ya tashi sai ya dawo gari kaza, sai ya mutu a nan aka binne shi. To shine abin da Ibn, kaga kuma dariya abin yake ba. To shine abin da Ibn Kathir yake cewa wa mithlu hadha la yakhfa amruhu ala sibyan fil makatibi. Yace wanda ko yake makaryaci ne, ai yara ƙanana a makarantar allo ma in yi magana suna gane ƙarya yake. Fa kaifa bi ulil ahlami wan nuha? To ta yaya kuma mutanen da suke da hankali manya zai iya yi musu ƙarya ba su gane ba? Wal ulama ma akwai da ma malamai a cikinsu, tunda annaba ai akwai malaman Yahudawa suna jin maganganunsa. Allazina bazalu anfusahum, waɗanda suka bayar da kawunansu, wa amwalahum, da dukiyarsu, wa faraqu auladahum, suka rabu da ƴaƴayensu, wa autanahum, da garuruwansu, wa ashairahum, suka bar ƙabilunsu, fi hubbihi wa ta'atihi, saboda soyayya a gare shi da kuma da'a a gare shi. Me Ibnu Kathir yake so ya ce ma? Ai wanda yake maƙaryaci, wanda yake wa Allah ƙarya, yara ƙanana ma suna gane maƙaryaci ne. Duk mai wa Allah ƙarya za ga Allah ba zai rufa ma asiri ba, sai ya tona asirinsa, yara ƙanana ma suna ganewa. Sai ya ce to in ku haka ne, ta ya za a yi annabi da ya kira mutane manya masu hankali suka bar dangi, suka yi haƙura da rayuwa, suka yi maɗa'a, a ce alƙarya yake wa Allah amma duk ba su gane ƙarya yake wa Allah ba, bayan ga halin mai wa Allah ƙarya yara ƙanana ma suna gane ƙarya yake?
So yake ce ma imani da kaga sahabbai sun yi da annabi ma suna shirye da su mutu saboda shi, wannan yana nuna ma gaskiya annabi yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kuma za ka ga ko yanzu ɗin wannan misalan da na baku, ko da mutum in kai bayani zai ji bai ji daɗi ba, za ka ga dai in an faɗi wancan za ga hankalinsa baya nutsuwa, kuma kai in ka faɗi naka zai ji eh wannan ya fi fa daidai, ko dai ba zai yadda ba. An gane? To Allah ya sauke. Malam ya ci gaba da bayani, ya ce a radiyallahu ta'ala anhum, Allah ya ƙara yarda da sahabban manzon Allah, wa sallallahu alaihi wa sallam, salati kuma da aminci tabbata ga manzon Allah, fi ta'aqubil laili wan nahar, fi ta'aqubil laili, matuƙar dare yana zuwa wuni ya zo, dare ya zo wuni ya zo, to Allah itaiwa annabi salati har Allah ya tashi kiyama. A wata kuma nuskar ba fi ta'aqubil laili ba ne, ma ta'aqabal lailu wan nahar, ma ta'aqabal lailu wan nahar, duk ma'anar ɗaya ce, matuƙar dare da yini yana zuwa, bi ma'ana dai har tashin alkiyama. Malam ya ce wa min zalika, daga cikin alamomin annabtar manzon Allah shine zalika ɗin, ma akhbara sallallahu alaihi wasallam, abin da ya ba da labari tsira da aminci su tabbata gare shi, bihi da shi, fi hazal qur'ani, a cikin wannan qur'ani ɗin, wa fi ma sahha anhu min al ahadisi, da abin da ya inganta daga manzon Allah a cikin hadisai, min al ghuyubi, na gaibu. Ai a cikin qur'ani Allah ya sha sai qulu sufaha'u minan nasi ma, ai kafin su faɗa Allah ya ce za su faɗa, kuma sai da suka faɗa. Kaga kan su faɗa gaibu ne, Allah ya ba da labarin za su faɗa. Ghulibatur rum, kaga shi ma kafin Rumawa su yi nasara Ƙur'ani ya ba da labari sun ma yi nasara, kuma suka zo suka yi nasara, aka kai za a yi nasara a kansu, kuma aka zo aka yi nasarar. Allah ya sa ana gane. Kaga gurare da yawa Ƙur'ani yana ba da labarin gaibu kuma ya zo ya tabbata. Haka kuma a hadisan manzon Allah, annabi ya babbayar da labarin gaibu kuma ya zo ya tabbata. Misali, mun karanta da ku a ghazwatu Khaybar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan bayar da tuta ga wanda ike son Allah da manzansa, Allah da manzansa suke son sa, kuma zai yi nasara idan ya fita. Aliyu dan Abi Talib kuma ya fitan ya je nasara. Sannan kuma annabi yana zuwa tunkan a fara yaƙi da ya kalli Khaybar ya ce Khaybar ta rushe. Allah ya sa an gane, kuma ɗin ta rushe. To wannan labarurrukan na gaibu da annabi yake bayarwa yana nuna ma annabi fa manzan Allah ne, dan ba wanda ya san gaibu sai Allah. Tunda kuka ga annabi ya ba da labari, waye ya gaya mar? Allah ne. To ko tunda Allah ne ya gaya mar kenan Allah ya mar wahayi, tunda Allah yana mar wahayi kenan annabi ne. Allah ya sa an gane. Yawwa. Ice min al-ghuyubil mustaqbilati al-mutabaqati li khabarihi, na daga gaibobi da ya ringa ba da labari, al-mustaqbilati, kafin su zo ibada labarinsu, al-mutabaqati, wanda suke zuwa kuma su dace 100% li khabarihi, dangane da abin da ya ba da labari, hazwal quzzati bil quzza. Me al quzzatu? A jikin a ya sunansa kibiya da ake sa a kwari da baka a harba, ana sa mata gashi. To wannan gashin duk ƙwaya ɗaya ana ce mara alƙuzza. To yanzu in ka haɗa gashi guda biyu a jikin kibiya, in ka sa ta ka harba, wani gashin zai riga wani tafiya? A tare za su tafi. To shi yasa sai ake amfani da hazwal quzzati bil quzza, tafiyar wannan gashin kibiya ɗin ana ma nuna ma ababen da ba sa rabuwa da juna. Bi ma'ana in annabi ya ba da labari kaza zai faru, zai faru 100% ba a samun canji koya iki, sallallahu alaihi wasallam. Mimma ya tulus Mimma ya tulu istiqsa'uhu ha huna, ice abubuwa da yawa na gaibu da ya ba da labari suka zo suka faru, wanda bayaninsu a nan a ce za mu kwaso su mai ta magana da su a nan gurin, abin zai yi tsaho. A dunkule dai gashi. Ice wa min zalika, daga cikin haka me alamomin annabtar manzon Allah, ma azharahu Allah ta'ala, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana shi ala yadaihi, a hannunsa sallallahu alaihi wasallam, min khawariqil adati, na ababen da sun saɓawa al'ada, albahirati. Famin zalika, daga cikin irin ababen da Allah ya bayyana a hannun manzon Allah wanda sun saɓa wa al'ada, ɗan adam baya iya yin su, ma akhbara Allahu azza wa jalla anhu fi kitabihi al-aziz min inshiqaqil qamari, abin da Allah ya ba da labari mai girma da ɗaukaka fi kitabihi, a cikin littafinsa suratul qamari kenan, a al-aziz, min inshiqaqil qamari, dan na tsagewar, wato ainihin na tsagewar me? Na tsagewar wata. Shine abin da Allah yake faɗa a aya ta farko a cikin suratul qamar. Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, alƙiyama ta kusa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wan shaqqal qamar, wata ya keci, wata ya rabe biyu. Allah ya ce wa iyarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Idan suka ga aya, alama, aya a nan wajen alamatun nubuwa, in suka ga alamomi na annabtar manzon Allah an nuna musu, sai ka ji suna cewa sihirun, wannan tsafi ne, mustamir, mustamirun, ai wanda ba zai tabbata ba, zuwa an jima za ku ga ya ɓace, rufa ida ne kawai, bogici. Haka za ka ji suna cewa. Allah ya ce wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum, suka ƙaryata manzon Allah, suka bi soye-soyen zuciyarsu. Allah ya ce wa kullu amrin mustaqir. To idan ka koma cikin tafsirin Imam Ibn Kafir, zaka ji yana cewa yukhbiru ta'ala an iqtirabi sa'ati, Allah yana ba da labari ne dangane da kusantowar alkiyama, wa faragi duniya, da ƙarewar duniya, wan qida'iha, da yankewarta, duniya ta zo ƙarshe. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda a wani gurin Allah yake cewa ata amrullahi fala tasta'jilu, ai lamarin Ubangiji, alkiyama ta zo, ku daina gaggawa kuna zuƙota, ku bi a hankali, za ta zo. A wani waje Allah ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Lokacin yi wa mutane hisabi, alkiyaman da ya kuso kusanto, amma mutane sun juya baya, ba shine a gabansu ba. Alhakumut takathur kenan, neman duniya shine a gabansu. In ka koma tafsirin Ibn Kathir, za ga ya biyo ma da hadisai da suke ta magana akan kusantowar alkiyama, ya biyo kuma da ruwayoyi na ya akai, me ya faru ne wai wannan wato ainihin wata ɗin ya kece, me ya faru. Mu koma cikin littafin gabanmu. Ice wa zalika, wannan kuwa ya faru ne, tsagewar wata, saboda annal mushrikina, su mushrikai ɗin, sa'aluhu aya, sun tambaye shi ya kawo musu dalili, aya, alama da take nuna shi annabi ne. Ai shi isa da aka kawo ayar suka ƙi imani, sai Allah yake cewa wa iyarau ayata yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. In sun ga ayar sai su juya baya su ce a tsafi ya mana wannan, tsafi. To da aka kawo musu ayar, wa kana zalika laylan, lokacin kuma da daddare ne, da suka ce ya nuna musu aya, alama da take nuna shi manzo ne, kuma da daddare ne, fa ashara ila alqamari, kawai sai annabi ya daga hannunsa sai ya nuna wata. Da ya nuna wata, kawai sai watan nan sai ya kece gida biyu. Da ya kece gida biyu kuma kowane ɓari ɓari ya yi nesa da ɗan uwansa. Ga dutse nan na garin Makka a tsakanin su guda biyu, sun rabu.
Ba wai abu ne ɗan kusa-kusa ballantana ka ce ko ɗan yana ce a idanka. Sun ware da aka nuna musu, ai sai su zube ƙasa su yi wa Allah sujjada ko sai su shiga musulunci. To amma me ya faru? Sai suka ce, kai, mu sai mun tambayi 'yan wata unguwar, wataƙila fa sihiri ne. Fasa'alu min man haulahum, sai suka tambayi wanda suke gefen gari, kewayen garin Makka, 'yan wajen gari, aka tambaye su min al ahya'i, na unguwanni, ya jiya kun ga wai wata ya kece? Li Allah ya kuna qad saharahum, wai kada annabi ya musu tsafi. Ai shine haza sihrun mustamir. Ai haka suke, innama anta sahir, kawai sahir suke ce masa. A suka tambaya kuma aka gaya musu, eh, mun gani ya kece mana. Li Allah ya kuna qad saharahum fa akhbaruhum, suka ba su labari bi mithli ma ra'au, irin abin da su ma suka gani, suka ce mu ma mun gani wata ya kece. Wa haza mutawatirun anhu, wannan kuma an rawaito shi da tawatiri daga manzon Allah inda ahlil ilmi bil akhbari, a wajen malaman hadisi. Wa qad rawahu ghayru wahidin min sahabati, sun rawaito wannan ruwaya ta kecewar wata ba mutum ɗaya ba, suna da yawa daga cikin sahabbai radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya ƙara yarda da su baki ɗayansu. Wa min zalika, daga cikin alamomin annabtan manzon Allah, ma zahara bi barakatihi, bi barakati du'aihi, kai ma zahara, abin da ya bayyana, bi barakati du'aihi, saboda albarkar addu'arsa, fi amakina, a gurare daban-daban, ya ɗulu bastuha, wanda mu baza kolinta a nan zai yi tsaho, ba sai mun yi doguwar magana ba. Wannan kuma ina tuna muku a hanyar Tabuka ma ai mun kakkawo da yawa ko a hanyar Tabuka ya yi addu'a, abu kaɗan ya yi yawa da yawa, an gane haka. A gazwatu Muraisi, gurare daban-daban, kamar yadda Imam Ibn Kathir ya ce a zauna za a yi bayanin wannan abu zai yi yawa. Haka in ba ku manta ba, a gazwatu Khandaq shi ma da Jabir ya musu girki, annabi ya ce a zo a ci girki. Jabir ya matsa kusa da shi ya ce ɗan fa kaɗan ne fa, dan kai aka yi kawai. An gane. Wa tadiqu mujalladatun adidatun an hasriha, wa tadiqu, za ta kuntata, ba za su iya ɗaukewa ba, mujalladatun, mujalladai, littattafai bolum bolum, adidatun, masu yawa, an hasriha, dangane da taskance ta. In kace za ka tattare guraren da annabi ya addu'a abu kaɗan yayi yawa yayi albarka, malam ya ce bolum bolum na littafi, mujalladat za ka rubuta wa'anda kuma ba za su iya ɗauke ta duba. Ya ce wa qad jama al-hafiz Abubakar al-Baihaqi, ya ce amma al-hafiz Abubakar al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi kenan, rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya tattara kitaban, wani littafi, shafiyan, wanda ya isa ya biya buƙata a wannan fage ɗin. Wani littafi yake nufi? Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a, wanda zaka ji ana ce mar Dala'ilun Nubuwa lil Baihaqi. Haka ake cewa Dala'ilun Nubuwa lil Baihaqi. Cikakken sunansa Dala'ilun Nubuwa wa Ahwalu Sahibi Shari'a. Mujalladi da wanda na gani, ba wanda nake da shi ba, wanda na gani dan ba ni da shi, mujalladi 8. An gane? Allah ya kai hannunmu kansa kuma mu karanta. A ya tattara, ice wannan ya isa. Zalika muqtadiyan biman taqaddamahu fi zalika, yayi wannan aiki ne shi ma yayi koyi da malaman da suka gabace shi, kama qatada bihi kathirun mimman ba'dahu, kamar yanda kuma wasu da yawa bayan Imamul Baihaqi su ma suka yi koyi da shi, suka rubuta Dala'ilun Nubuwa. In ka koma za ga akwai Dala'ilun Nubuwa da yawa bayan Imamul Baihaqi. Ana tare da ni? Yawwa. Sai ka zaɓi wanda za ka siya ko? A Imam Ibn Kathir ya ce Kama qtada bihi kathirun mimman ba'dahu rahimahumullahu ta'ala. Ice fa min zalika, daga cikin alamomin annabtar manzon Allah, annahu sallallahu alaihi wasallam da Allah, shi ɗin tsira da aminci su tabbata a gare shi ya roki Allah ta'ala fi sakhlati, dangane da as-sakhla. As-sakhla macen raƙumi, taguwa ce wadda babu nono a jikinta, allati kanat ma'abni Mas'ud fi ra'ayi, wadda take tare da Abdullahi dan Mas'ud fi ra'ayi, a wajen kiwo. Me ya faru? Annabi ne ya gamu da Abdullahi dan Mas'ud da dabbobin mutanen Makka yana kiwo. Annabi kuma shi da Sayyidina Abubakar ana jin yunwa, ana buƙatar nono da za a sha. Sai ya tambayi dan Mas'udu, ice yaya, akwai nono a wajenka? Ice eh, akwai dabbobin da suke da nono, za a iya tatsar su, amma amana aka bani, saboda haka ba zan iya taɓa ba. Ka san kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai goyi bayansa ne ya kiyaye amana. Sai ya ce mar, to akwai wadda ba ta da nono kwata-kwata, babu nonon? Ya ce eh. Sai ya nuna mar wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je addu'a, ida ki nonon ta ya tatsa. Ai ba nasu ba ne, ko nasu ne? Shine Imam Ibn Kathir ya ce allati kanat ma Ibn Mas'ud fi ra'ayi wa samma Allah ta'ala, wa samma Allah, ya ambaci Allah, wa halabaha, ita tsunonanta, fadarrat alaihi, kawai sai ga nono ya fita mana. Fashariba, ya sha, wa saqa Ababakrin, kuma ya shayar da Abubakar. Wa kazalika fa'ala fi shati Ummi Ma'bad, kamar haka ne ya aikata ai akan akuyar Ummu Ma'bad. Mun tattauna da ku akan hanyarsa zai yi hijira ko ya biyo ta khaimar Ummu Ma'bad, ike tambayar ta yaya babu nono? Ta ce ba nono, duk dabbobi sun tafi kiwo. Sai wata 'yar akuya an tare ta a gida ne saboda tana cikin kamajika, ba ma za ta iya tafiyar zuwa kiwon ba saboda wahala, rainanta ake yi, kuma ma budurwa ce ma akuya, ko lafiyar talau ina za a samu ruwan nono a gurin budurwa? To kuma ba mata da lafiya. Ice an bani dama in tatsi wannan. Ummu Ma'bad ta ce wannan kuma? Ice eh, ita din. Annabi ya kama ta ya tatsi nonon ta. Ummu Ma'bad aka cika mata abubuwa da nono, sai Annabi suka sha. Shi ita ta fara cewa Annabi mubarak. Shi yasa Muhammad sai ya ce mubarak. An gane? Annabi ya wuce ya tafi. To shine abin da yake ishara a nan wajen. Shi isa ita ma Ummu Ma'bad aya lokacin ta yi imani, ta san wannan ba aikin ɗan adam ba ne wanda mace ta tsuguna ta haifa, aikin Allah ne ya gudanar da shi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wada'a li Tufail bin Amr, haka ya yi wa Tufail bin Amr addu'a. In aka ce da'a lahu mai kyau, da'a alaihi mummunar addu'a. To kaga nan wa da'a li Tufail, yewa Tufail addu'a kenan mai kyau ce ko, bin Amr, fasarat lahu aya, sai ya zama ne yana da wata alama fi tarafi sautihi, akan sandarsa ko ka ce bulalarsa, sai ya zama yana da wata alama ta me? Nurun, haske. To a lokacin aka fara samun cocila. Kan wani ya raina ma hankali, kayanmu ne, an gane, aban mana kayanmu. Cocilan Annabi ne ya fara cocilan. Sun zo, Annabi ya tura su ije ya kira mutanensa zuwa ga addinin Allah. Suka ce, ya ce ya manzan Allah, idan suka tambaye ni nuna musu dalili na kai ne ka turo ni na musu wa'azi fa. Annabi ya ma addu'a, kawai sai sandarsa ta zama cocila, ba kuma batir. To shine yemar addu'a, fasarat lahu ayatun fi tarfi sautihi nurun yalma'u, yana walwali, yura min bu'din, tun daga nesa ana hango shi. An gane? Wa kadhalika hasala li Usaid bin al-Hudayr, kamar haka ne ya faru da Usaid bin al-Hudayr wa Abbad bin Bishr al-Ansari, da Abbad bin Bishr al-Ansari, wa qad kharaja min indihi, Sun fito daga wajen manzon Allah fi lailatin zalma, a wani dare mai mugun duhu. Sun yi dare a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san mu ma fa yanzu da annabi baya nan, idan kai dare a gurin karatu, kaman kayi dare ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da wani ya dare a gidan bal, wani ya dare a gurin mai indomi, wani ya dare a bakin majalisa, ya san ya raina wa kansa hankali. Ana maganar shiga aljanna, ya ce zai shiga tare da kai. Allah ba azzalimi ba ne. Ba yanda za a yi wanda ya karar da lokacinsa a wajen Allah da manzon Allah, kana watan gaririya a gari, ba ca ne ba za ka shiga aljanna ba, amma dai ka jira su je su kakkama gurin zama inda saura. Ka san haka suke raina mana hankali wallahi. Duk muna son fa mu more muka haƙura wai, amma da mun ce Allah ya sa mu a aljanna, sai ka ji sun riga mu ma cewa wai tare da manzon Allah. Mu kuma ba, to mu kuma ba, mu tare da wa kenan? Gaskiya ni dai zan ji haushi wallahi. In ga gaskiya nake gaya mu, in ga wani ɗan tasha a ce wai mu shiga aljanna ni da shi haka. To dai ba ta iyayena ba ce aljanna, amma dai gaskiya zan so a ce sai na shiga. A gaskiya ce, ko ku kuna so? Allah ya shirye mu. Haka yawa wato ainihin wa'annan sahabban su kuma me ya faru? Sun fito tsakar dare kawai, sai annabi ya yi musu addu'a, sai haske, su ba a jikin wani abu ba, kawai hasken ne a gabansu yana tafe yana haska musu. Da kuma aka zo mararraba, haza firaqu baini, kowa da ya hanyarsa, kuma sai hasken ya rabe biyu ya bi kowa, sai da ya kai kowa gida kuma shi kenan sallallahu alaihi wasallam. Duk fa da wa'annan fa mu'ujizojin na manzon Allah, amma ba sa zama su yi ta bayanin su, sai bayanin su at-talili at-tagazuti. Kana ji fa Ibnu Kathir yana cewa ma ba ma zai yiwu ka iya rubuce su a littafi ɗaya ba saboda yawansu, sai ka ƙarar da rayuwarka baka gama bayanin mu'ujizojin manzon Allah. Amma duk an ƙetare su. Duk lokacin da ga wani ya zauna kowaye yana ta bayanin falalar wani ba falalar manzon Allah ba, ba ta sahabban manzon Allah ba, mutumin banza ne, ɓatacce ne, ka rabu da shi kawai. To mu ci gaba. Shi yasa za ga duk littattafan musulunci in ana maganar falala da girma da daraja, za ga ta annabi da sahabbai kawai ake. Ba zuwa a sa wani malami a gaba, wani tabi'i ko tabi'u tabi'i na ko kaza, ana ta wani bayanin falalarsa kaza, ba a yi. Mu ci gaba. Malam ya ce wa da'allaha ala sab'a. Yayi kaga wannan ala mai kyau ce ko mummuna? Mummuna. Wa da'allaha, ya roki Allah, ala sab'a, akan mutum bakwai. Mutum bakwai yayi musu mummunar addu'a. Yana can a cikin hadisi, ruwayar Imamul Bukhari da waninsa. A cikin ruwayar hadisin an ambata mutum shida a ciki, sunan ɗaya ya kuɓuce, ba a kiyaye sunan ɗayan ba. Na ɗayansu akwai Abu Jahal, akwai Abu Jahal, akwai Utuba bin Rabi'a, akwai Walid bin Utuba, akwai Umayya bin Khalaf, akwai Uqba bin Abi Mu'ayt, akwai Shaiba bin Rabi'a. Na bakwai ba a kiyaye shi ba. To su bakwai ɗin na annabi ya musu mummunar addu'a. Allazina sakhiru minhu, su kuma izgilanci suka ringa yi masa. Ka san daga yanda ake gane maɓarnata kenan, kaga suna wa ma'abuta addini izgilanci, kuma Allah ya fi danƙarsu. Yanzu ga wani mutum biyu, shi ɗaya kawai baya iskancinsa yake, ba ruwansa da addini. Ɗaya kuma ba ruwansa da addinin, kuma ya takura wa masu addini da ya musu izgilanci. To wannan shine Allah zai danƙe shi a kurkusa. Allah isa an gane. Shi yasa za ku ga ko tarihin annabawa, Annabawan da mabiyansu suka ringa musu izgilanci, da azaba ta zo an fi darkake su. Ana tare da ni? Yawwa. To hak su ma haka suka ringa wa annabi izgilanci, annabi ya musu mummunar addu'a. Suka yi mar izgilanci wa huwa yusalli, yana sallah. Fa qutilu bi Badr, aka karkashe su a Badr gaba ɗaya. Wa'annan a ranar Badr gawawwaki ne, ba su tashi ba. Wada'a alabni Abi Lahab, haka yayi mummunar addu'a wa ɗan gidan Abu Lahab. Wannan ɗan gidan Abu Lahab, Utba bin Abi Lahab kenan. Utba bin Abi Lahab yana auren ɗaya daga cikin ‘'ya'yan manzan Allah tun lokacin jahiliya. Lokacin da annabi ya zo yana da'awa, kira zuwa ga addinin Allah, ya zo yi wa annabi rashin kunya har ya yaga wa annabi riga, ice kuma na saki ‘'yarka kuma ba zan shiga addininka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka haɗa shi da naman daji. Sai ya fita ya tafi harkar kasuwancinsa zuwa Sham. Yana can a Sham, sun sauka a wani waje a ayarin 'yan kasuwa, kawai sai ya ga zaki yana kai komo a wajen. Sai hankalinsa ya tashi. Wannan ne zai ringa baka mamaki da arnan Maka. Ai tunda baka yi imani da shi ba, ya ka ɗauka man addu'ar kawai hoti hoti. Kaga ashe yayi imani ne, kawai mukabara ce, ba zai yi bane ba. Hankalinsa ya tashi. Da dare ya za a yi bacci, sai da ya bari an kwakwanta, sai ya je tsakiya ya kwanta, saboda kaffa zakin nan in ya kafar maki a yin aka ji ihu zai tashi ya ranta a nakare. Malamai suka ce sai da kowa ya yi bacci, shi ma ya yi bacci, zakin kuma ya zo ya ƙyaƙƙetare kowa, ya je idan ƙi kansa ya gatsa ya mutu a wajen. To shine a nan wada'a Allah ala wa wada'a ala ibn Abi Lahab fasallata Allahu alaihi sab'u, sai Allah ya haɗa shi da naman daji bishami a Sham, wafqa du'a'ihi alaihi salam, saboda addu'ar annabi da ya mar mummuna. Wada'a ala Suraqa, haka annabi ya yi wa Suraqa mummunar addu'a. Kun sani a lokacin da annabi ya fita zai yi hijira, aka sa raƙumi kaza ga wanda ya ka annabi a mace ko a raye. Suraqa ya bi manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mar addu'a. Da ya mar addu'a, Ibnu Kathir anan yace fasahat yada farasihi, sai kafafun gaba na dokinsa suka nitse fil ardi, a cikin ƙasa. Thumma da'a Allah, sannan sai annabi ya ƙara roƙon Allah, fa adlaqaha, sai ƙasa ta saki ƙafar dokin, saboda da ya ji abin da ƙasa ta riƙe ƙafafuwan dokin, ya tabbatar fa zai halaka, yayi wa annabi magiya, imar alƙawari zai koma. Sai annabi ya mar addu'a, ƙasa sai ta sake shi, sai ya koma. Idan muka dawo sai mu tashi akan warama kuffara Quraish. Abinda na faɗa ni daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.